من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan zama namu na karatun littafin Ahalari, na sharhin littafin Ahalari, wanda yau za mu tashi darasi na 14 daidai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na yi bayani ko kamar yadda na faɗa a cikin wannan littafi na Ahalari, za mu tashi darasi na 14. A yau za mu fara sharhin babin ko fasalin da yake magana akan wato taimama. Fasalin da yake magana akan taimama. Malam yana cewa wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatin wal maridu li faridatin aw nafilatin, wa yatayammamu al hadiru as-sahihu lil fara'idi idha khafa khuruj waqtiha, wa la yatayammamu al hadiru as-sahihu li nafilatin wala jumu'atin wala janazatin illa idha ta'ayyanat alayhi al janaza. Wannan shine abin da babban malamin ya fara magana akai. Babi da yake magana akan taimama. Taimama ana yin ta ne lokacin da aka rasa ruwa. Taimama ana yin ta ne ko da ruwa amma kuma akwai ciwo, akwai rashin lafiya. Taimama ana yin ta ne akwai ruwan amma bai zai isa a yi wanka ba. Waɗannan dalilai ne da suke sawa wato a yi taimama. Malam yake cewa wa yatayammamu almusafiru fi ghairi masiya. Matafi, duk wanda ya kirkiri tafiya da zai yi amma tafiyar wacce take ba ta sabon Allah ba, ya halatta taimama. Kaman nan mai Ahalari yana bayani ne akan cewa wanda ya halatta ya yi taimama shine wanda yake tafiya wacce take ba ta haramun ba. Ya ce kaman tafiyar bawa gujajje, duk wanda ya guje wa mai gidansa to bai halatta ya taimama ba. Ko kuma wanda ya saba wa iyayensa, ya guji iyayensa, shi ma bai halatta ya yi taimama ba. Haka suke faɗa malaman fikihu, da irin su taimama da irin su ƙasaru. Bai halatta ba mutum ya yi taimama ko ya ƙasaru idan tafiya ce ta saɓan Allah. To amma abinda malamai suke faɗa, wannan ra'ayi na mai Ahalari, Allah ya masa rahama, cewa mai tafiyar saɓo bai zai taimama ba, ko a wani guri cewa mai tafiya ta saɓo bai zai ƙasar ba, ra'ayi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Wal mu'tamadu anna al kulla sawa'un fi mashru'iyyatihi, dukka da mai saɓan Allah da wanda yake bin Allah da wanda zai je umra da aikin hajji da wanda zai tafi shan giya, in dai tafiya ya halatta ya kasaru, in dai tafiya ya kuma ya halatta ya yi taimama. Wannan shine zance wanda ya fi inganci. Kamar yadda ya ce wa taimal maridu li faridatin aw nafila, mara lafiya zai yi taimama saboda sallar farilla ko sallar nafila. Sannan kuma mai zaman gida shine alhadiru sahihu, mai zaman gida lafiyayye, shi ma ya halatta ya taimama idan ya rasa ruwa. Wanda yake gida yana zaune bai samu ruwa ba zai yi taimama saboda yin sallar wato farilla kawai, in ji shi. Wasu malamai suka ce in yayi farilla zai yi nafila taba'an lastiqlalan, ma'ana yayi farilla, yayi niyyar taimama da sallar farilla kuma zai goya da nafila. Idan dai bai goya nafila, niyyar nafila ba, to bai zai yi ba, ma'ana ba ta da ƙarfin da za a yi mata taimama a yi sallar nafila. Illa idan khafa khuruja waqtiha, wato idan ya ji tsoron fitan lokaci. Wannan yana nuna mana muhimmancin yin sallah akan lokaci. Sannan alhadiru sahihu, wanda yake zaunannen gida lafiyayyen mutum, to abu na biyu baya yin taimama don yin nafila. Mai Ahalari ya ce ba a yin taimama don a yi nafila istiqlalan, sannan ba a yin taimama don a wala jumu'atin ko sallar juma'a. To amma wannan magana ma da mai Ahalari ya faɗa, Allah ya masa rahama, ya gina dalilinsa ko ya gina ra'ayinsa ne akan ra'ayi wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. Wal azharu khilafuhu, abin da yake ya bayyana sabanin haka.
Shine ya bayyana kenan, ya halatta a yi taimama a yi nafila, ya halatta a yi taimama a yi sallar juma'a. Haka ya ce wala lil janazati, haka wai ba a taimama don sallar jana'iza. To shi ma dai wannan ra'ayi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Shi dalilin sa li'anna fardu kifaya, wai ita sallar jana'iza farilla ce ta kifaya, idan kama bihi al-ba'du saqata anil baqina, idan wani yayi wani ya ɗauke wa wani wato nauyi. Illa idza ta'ayyanat alaihi al-janaza, sai dai in janazar ta zama dole dole a kansa, kamar misalin ba a samu wani mai alwala ba da zai yi wa sallar gawan, zai yi wa gawan sallah, to mai taimama ya iya mata. Wannan shine illa idza ta'ayyanat alaihi. Ko kuma ta zama masa larura, shi kadai ne zai iya mata, an tafi duk an bar masa gawan, ba wanda zai mata sallah sai shi kadai, to kuma ba ruwan taimama, to sai yayi taimama, ba ruwan alwala sai taimama ya mata sallah. Wannan shine hukuncin da malami Alari ya kawo, Allah masa rahama. Sai kuma ya ce wa fara'idu at-tayammum an-niyyatu, sannan wa sa'idu tahiru wa masul wajhi wa masu al-yadaini ila al-ku'aini wa darbatu al-ardi al-ula wal fawru wa dukhul al-waqti wa ittisaluhu bis sala. To waɗannan su ne abubuwa na tilas na wajibi dangane da taimama. Farillan taimama kenan, dolen dolen taimama guda shida ne. Na farko dai niyya. Yayin da mutum zai shafi ƙasa a farko, to zai ɗauki niyya, zai yi niyya cewa ya yi niyyar yin taimama ne don ta halatta masa ya sauke farilla, kuma a makwafin alwala ce. Dole ya halatto da niyya a zuciyarsa ya yi taimama ne don ya kawar da alhadasu al'akbar. Sannan wasa'idu at-tahir, dole ne a samu wuri mai tsarki. In an ce as-sa'idu, kamar yadda na yi bayani a baya, duk abin da yake saman ƙasa na ƙasa shine as-sa'id. An gane ko? Saboda dacewa da faɗin Allah, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama ainihin wato ba ni sunan shi, ku shafi ƙasa mai tsarki. Wa in kuntum marda aw ala safarin, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa, ko wata qira'a aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum, cikin suratu al-Ma'ida. Sannan hadisi ya tabbata manzon Allah ya halatta idan ko ya shar'anta idan za a yi sallah aka rasa ruwa a yi taimama, a yi amfani da turbaya. Sannan kuma wa masulwaci, da shafan fuska. Lalle in an yi taimama sai an shafi fuska. An ce fuska duk abin da ya faru daga matsalar gashi har zuwa farkon kunne har zuwa farkon gemu nan gurin, wannan shine fuska. Da haka idan an zo taimama sai an shafa, kuma za a kula da kwarmin ido da ramin ido. Amma a taimama ba a shaƙa hanci, kamar yadda kuma ba a facewa. Sannan na huɗu, masuledaini ilal kuwaini, shafan hannu zuwa wuyan hannu. Ita a taimama sai an wanke, ba ni sunan shi, an shafi fuska sannan a shafi kuma hannu, duk shi ma yana cikin farilla. Duk da cewa aya Alkur'ani ta yi bayani famsau bi wujuhikum wa aidikum, ku shafi fuska ku shafi hannayenku, kamar yadda shi ma mai Ahlari ya kawo, Allah masa rahama. Ya ce ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu. Wannan shine kuwa, wannan shine mai kuwa wuyan hannu. To shine dolen taimama idan an zo sai an shafi wannan. Sannan ana so a yi alfauru. Alfauru na yi bayani a baya shine jerantawa, a jeranta ma'ana a yi a jere daga wannan sai wannan, a shafi ƙasa, a shafi fuska, a shafi hannu, an gama. Sannan na yi bayani yadda ake yin taimama a baya. Za ka shafa hannunka ne haka guda biyu a ƙasa, idan ka ɗaga sai ka hure ko ka yi haka haka ka karkaɗe su, saboda inda tsakuwa ko itace ya makale to kaga sai ka karkaɗe. Sannan sai ka shafi fuskar ka gaba ɗaya da hannayen, sai ka shafi hannayen nan na dama da kuma na hagu, shikenan ka gama taimama. Shafar hannu daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu, wannan riwayar hadisin bata inganta ba, bata inganta ba. Da haka idan mutum ya wanke ya shafi hannunsa zuwa ainihin wuyan hannu kawai ya wadatar. Wa dukhulul waqti, sannan lokaci dole sai ya shiga.
Wacce saluhu bis sala, sannan ana so da mutum ya gama taimama ya yi sallah. Kada mutum ya taimama ya zauna awa 3 kuma bai sallah ba. A'a, ya za a yi kai taimama kuma kai awa 3 ba kai sallah ba? Wannan bai ba. To sai maganan as-sa'idu, me ake nufi da as-sa'idu? Malam ya ce as-sa'idu huwa at-turabu wat-tubu wal-hajaru was-salju wal-khadkhadu wa nahwu dhalika, wa la yajuzu bil jism al-matbukhi wal-hasiri wal-khashabi wal-hashishi wa nahwihi, wa rukhisa lil-marid fi ha'id al-hajari wat-tubi in lam yajid munawilan ghayrahu. Wannan duk mun fassara. Bayanin a nan shine malam yana mana bayani ne dangane da abubuwan da ya halatta a yi taimama a kansu da abin da bai halatta a yi taimama a kansu ba. Ana yin taimama a kan turbaya, ana yi a kan bulo, ana yi a kan dutse, ana yi a kan tubali na ƙasa, tubali na gini, duk wannan ana yi da makamancin wannan. Amma aljisil matbukh, kamar siminti, ƙonannen siminti, ba a yin taimama da siminti. Duk da cewa siminti zaka lura kamar ƙasa ne, dutse ne ake niƙawa a sa masa wani chemical, to amma an ƙona shi. Haka duk ƙasar da aka ƙone ta ta zama kamar siminti, to wannan ba a yin taimama a kansu. Shi sa ya ce wala ya juzu. Haka tabarma, ba a yin taimama a kan tabarma sai in tabarmar akwai ƙura ta daɗe a kanta. Haka taimama a kan itace da alhashishu, wato da ciyawa, ice kamar ice tsatsafi ba za a yi taimama a kansa ba, ko ciyawa ba za a yi taimama a kanta ba, saboda ai ba ƙasa ba ce ba, abu ne da ya tsiro a kan ƙasa. Kamar yanzu wani ya je ya samu gonarsa ta masara kawai ya shafi abu nan ko gyaɗa ya je ya taimama a kanta ya buge ta, ko kuma wake, ko waken soya ko waken farin wake ya je ya taimama da ita. Wannan ba za a yi ba, saboda me? Ai ba ƙasa ne kai tsaye ba. Ina fata ana fahimta. Wasu suna cewa wai idan mutum bai samu waɗannan ba, bai samu ƙasa ba, ya samu itace, ya samu ciyawa, ya kuma yana jin tsoron lokaci zai fita, ya halatta ya taimama akan ciyawa, ya halatta ya taimama akan itace. Wannan maganar bata inganta ba, magana ce mai rauni ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina fata ana fahimta. Yawwa, bai halatta ba ya taimama akan ciyawa ko akan itace, ba a yi, saboda ai ba ƙasa ba ne. So ana so a yi taimama ne akan ƙasa. To an sauƙaƙa wa marar lafiya ya yi taimama akan katanga, a jikin katangar da yake kwance, amma wacce take ta dutse. Kun ga dutse ai a wannan ƙasa ne. Shine ya ce lil maridi fi ha'itin bil hajari wa bitubi, ko kuma katangar da aka yi ta da bulo, wato ko tubali da sauransu, in bai samu wanda zai miƙa masa ba, a ɗauko masa bulo, in bai samu ƙasa ba ya yi taimama akan bulo, ko a bashi dutse ya taimama a kai, wannan babu laifi. To sai kuma sunnonin taimama, su ma mun karanta su. A tajjidu sa'id li yadayhi wa masu ma baina alqu'aini wal mirfaqaini wat tartibu wa fada'iluhu musabi at-tasmiya wa taqdimu al-yumna ala al-yusra wa taqdimu zahiri adh-dhira'i ala batinihi wa muqaddamihi ala mu'akhkhirihi. Sunnonin alwala ko sunnonin taimama shine idan ka shafi ƙasa na farko ɗin nan, shafar da za ka yi na biyu, to wannan sunna ne. Idan mutum ya yi na farko ya gama ya yi, amma idan ya yi tajjidu sa'id dai, shafan da zai yi wa hannunsa, to ya jaddada wata ƙasa daban ba wacce ya shafi fuskarsa ba, ba shi ne zai shafi hannayensa ba, ya yi bugu biyu kenan. To amma na faɗa a cikin hadisi cewa hadisin da ya zo riwaya da ce a bugu biyu, ita ma bata inganta ba. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma a shafar abin da ke tsakanin kuwa da mirfaq, wuyan hannu da gwiwan hannu, wannan damtse kenan, zira'i, shi ma sunna ne. Shi ma na yi bayani cewa riwaya da ta zo ta ce a shafi zira'i bata inganta ba. Sannan daidaita a tartibi kenan tsakanin shafar fuska, shafar hannu, shafar zuwa ainihin zira'i. Idan mun tafi akan za mu wato ba ni sunan shi a yi shafar zira'i din. Ina fata ana fahimta. Akwai abin da malam ya bari, shi mai ahalari Allah ya masa rahama bai kawo ba, shi ne ya kamata ya zama na huɗu kenan. Sai mu ce naqlu ma ta'allaqa bil yadaini min al ghubari ila al wajhi wal yadaini, wato a karkade abin da ko a cire abin da ya rataya a hannu.
Idan mutum ya zo yin taimama yana shafa ƙasa, ai to zai iya yiwuwa ya ɗauko itace ko tsakuwa, to karkaɗe hannun nan yayin da zaka shafi fuskarka da hannayenka, karkaɗewan shi ma sunna ne. To shi mai littafi mai Ahlari, Allah masa rahama, ya rabkana bai kawo su ba, Allah ya masa rahama, kuma sunna ce tunda ya zo a cikin hadisi kuma ingantacce. Kuma shi mai littafi, Allah ya masa rahama, ya tafi akan cewa ba ni sunan shi, bugun ƙasa ɗin wato sau biyu ne. Akan shafi fuska, sannan kuma a daɗa bugu na biyu a shafi hannu. To amma dai bugu na biyun bai inganta ba kamar yadda muka yi bayani. Sai mustahabbi, yin bismillah a taimama, wannan mustahabbi ne. Malamai sun saɓani cewa za ka yi bismillah ko ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Haka a cikin alwala, haka a cikin wanka ma, duka wannan an so lalle a yi alwala, a yi bismillah. Alwala kan ma dole ne, wajibi ne, don manzo Allah faɗa hadisi, duk wanda bai ambaci Allah ba, bai yi bismillah ba, yayi alwalarsa, to fa alwalarsa fa ba a karɓa ba. La wudu'a liman lam yadhkur ismallahu alaihi. Sannan kuma a gabatar da dama akan hagu, taqdimul yumna alal yusra, shi ma nan mustahabbi ne, a fara wanke dama sai hagu. Sannan a fara zahiru zira'i ala batini, mabayyanin zira'i a kan cikin zira'i, ma'ana a fara shafan nan kenan idan za a shafi zira'in, sannan a shafi ciki, wajen hannu, sannan sai ciki. Wannan shi ma mustahabbi ne. Sannan kuma ana so a yi shiru idan ana yin taimama, sai dai in zikiri za a yi, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, Allah musu rahama. Duk da cewa riwayar da ta zo cewa mutum yana alwala ya ta zikirin Allah, ya ta ambata Allah, shi ma dai riwayar bata inganta ba. In yayi shiru ma bai laifi ba. Fuskanta alƙibla mustahabi ne. Akwai abubuwan da suke warware taimama. Malam yake cewa wa nawaqiduhu kal wudu'i, abin da yake warware taimama kamar abin da yake warware alwala ne. Wala tusalla faridatani bi tayammumin wahid. To sai ya kawo ka'idoji. Ba a yin farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Kamar mutum sallaci azhar da la'asar da taimama ɗaya, ba a yi. A zaman gida ne ko tafiya, a rarrabe suke ko lokacin su ya haɗu. To shi ma dai wannan zance da ya inganta, wasu malaman sun inganta, tunda ita taimama canjin alwala ce. Tunda canjin alwala ne, to duk abin da aka yi da alwala za a iya yi da taimama. Wannan shine zancen da ya fi inganci cikin maganganun malamai. Wa man taimama li faridatin jaza lahu an-nawafil ba'da. Duk wanda ya taimama don yayi farilla, ya halatta sallar nafila wato bayan ita farillar da ya. Ina fata ana fahimta. Yawwa, duk da dai sun ce kada nafilar ta yawa, kamar ta wuce raka'a 30. Kada a yi taimama a yi nafilar da ta wuce 30, ko da an kulla niyyar za a yi, kar a wuce haka, ko lokaci ya wuce mutum yana yi, in ba haka ba bai halatta ba. Wannan duk yana cikin zancen malaman fiqh, Allah ya musu rahama. To amma dai zance mafi inganci, duk abin da za a iya yi da alwala ya halatta a yi da taimama. Shafan Alkur'ani da dawafi duka ya halatta mutum ya shafa Alkur'ani da taimama, ya halatta mutum ya je dawafi da taimama. Idan innawa zalika wattasalat bis salati, in yayi niyyar haka kuma ya haɗe ta da sallah, walam yakhruj alwaqt, kuma lokaci bai fita ba. Yace wa jaza bi tayammumin nafilati kullama zukira illa al-farida. Taimamar da aka yi ta da niyyar nafila, ma'ana mutum ya yi taimama da niyyar zai yi nafila, to ya halatta wannan taimamar da ya yi da niyyar nafila ya taɓa Alƙur'ani, ya ɗawafi da ita. Amma wai taimamar da ya yi ta da niyyar nafila kuma ba zai yi ta birai sallar farilla da ita ba. Ma'ana tun da ka yi taimama ne da niyyar kai nafila, to ko ba za ka yi sallar farilla da ita ba. Shine abin da shi illar farida. Wa man sallal isha'a bi tayammumin qama lishaf'il watr. Duk wanda yayi sallar isha'i da taimama, kaga niyyarsa taimamarsa ya sallar isha'i, to ya halatta ya hada ya shafa'i da wutri ba da hamin ghairi ta'khirin, kar ma ya jinkirta, dan ba a san jinkiri. Kuma wa man taimama min janazatin fala budda min niyyatiha. Duk wanda zai yi taimama dan yayi sallar jana'iza, to fa dole sai yayi niyyar taimama sallar jana'iza.
Ya ƙulla niyya a cikin zuciyarsa, wato zan yi taimama ce don in yi sallar jana'iza. Faslun fil haidi, fasali da yake magana akan haila. Wannan duk shi ma mun yi sharhi, mun yi bayani. Mala ya yi ce wa nisa'u mubtada'atun wa mu'tadatun wa hamilun wa aksarul haidi lil mubtada'ati 15 yawman wal mu'tadati adatuha, fa in tamada biha damu zadat thalathata ayyamin ma lam tujawiz 15 yawman, wa lil hamili ba'da thalathati ashhurin 15 yawman wa nahwuha, wa ba'da sittati ashhurin 20 wa nahwuha, fa in taqatta'a ad-damu lafaqat ayyamahu hatta tukmila adataha. Wannan duk mun yi bayani a baya. Malam nan ya mana bayanin kashe-kashen mace mai al'ada kala uku ne. Akwai wacce ta fara yi, ita ce mubtada'a. Akwai wacce ta saba tana yi, ita ce mu'tada. Akwai hamil, mai ciki. Shi ma a ciki duk na yi sharhi, shin mai ciki tana iya haila ko ba ta iya yin haila. Sannan malamin ya faɗi wacce ta fara al'ada, yarinyar da ta fara yin al'ada, to ana lissafa mata kwana 15 iya gejinta kenan, ba za ta wuce kwana 15 ba. Ita mai al'ada fa wadda ta saba yi, to ita kuma dama za ta duba kwanakinta ne ai. Ma'ana mai fara al'ada to taitai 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 kan da ya wuce kwana 15. In ya wuce kwana 15 ya zama na rashin lafiya. Wacce ta saba tana yi kuma tana da kwananta ko uku ne ko huɗu ko biyar. To yayin da mace tana yin al'adarta sai jini ya wuce mata iya kwanakin da ta saba, ukun da take ko hudun da take, to za ta rinka ƙara kwana uku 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 uku, haka za ta yi ta yi uku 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 tana ƙarawa har ta kai kwana 15. Wannan duk mun yi bayani, kar ya wuce kwana 15. To sannan ya tafi a ra'ayinsa shi mai littafi, Allah ya masa rahama, cewa mai haila tana iya yin wato a jinin al'ada. To shine ya kawo, duk da cewa magana ce wannan wacce take tana da akwai saɓanin malamai ƙwarai da gaske, cewa mace mai haila tana iya yin al'ada ko bata. Shi ma na yi bayani a karatunmu na baya, ba sai na maimaita ba. Kuma ya faɗi yaushe mai ciki za ta fara al'ada, mai cikin wata 3, salasatu ashhur. Ina fata ana fahimta. Idan ta ga bayan wata 6, wata 3 ta ga jini, to lallai wannan yana nuna cewa jinin al'ada ne. To ya za ta yi? Za ta zauna ta jira jinin nan ya tafi har sai ta kwana 15 gejinta. Mai cikin wata 3 ko bayan wata 2 idan ta ga jini, a ra'ayin mai ahalari, Allah masa rahama, za ta yi ta jira har sai ta yi kwana 15 ba ta sallah. Ita ma tana al'ada kenan, amma ba za ta fara yin al'ada ba sai in tana da cikin wata 3 ko ya fi wata 2 ya haura. To idan mai wata 6 ne kuma fa, to shine ya ce 20, kwana 20. Ina fata ana fahimta ko? Wato sittata ashhurin 20 wa nahwaha, mala ya ce asharata ayyamin ila akhiri hamliha, ay tamkusu 30 yawman, wa ma nazala ba'daha damun illatu wa illatun wa fasad. Duk abin da ya biyo bayan wannan tun daga kwana 10 za ta yi duk abin da ya biyo bayan ya zama jini ne na rashin lafiya, wato ba jini ne na al'ada ba. To idan jini kuma yana tsitsinkewa, matan da suke da matsalar jini yana tsitsin taqatta'a, jinin da yake tsitsinkewa, kasa ana samun mace sai ta yi al'ada yau sai ya ɗauke, sai bayan kwana ɗaya sake dawowa. To wannan yadda za ta yi, da ya ɗauke sai ta yi wanka ta yi sallata, sai ta jira da ya sake dawowa sai ta da abin nan. To shine ya ce laffaqat ayyamuhu, za ta harhaɗa kwanakinsa na da ya zo ɗin, sai ta yi masa hukuncin shari'a akan adadin kwanakin, hatta tukmila adataha, har sai ta cika al'adarta. Ma'ana in ta haɗa kwanakin zai bata al'adunta, al'adar da ta saba wato tana yi. To sai kawo ka'idoji da bai halatta mai haila ta yi ba. Ya ce wala yahillu lil ha'idi salatun wala sawmun wala tawafun wala masu masafin wala dukhuli masjidin. Mace mai al'ada bai halatta ta yi sallah ba, ba ta yin azumi, ba ta dawafi, Ba ta shafan Alkur'ani, haka ba ta shiga masallaci. Waɗannan su ne abubuwan da malamai suka ainihin wato lissafo cewa ba za ta yi ba. Duk da wannan ma akwai saɓanin malamai dangane da karanta Alƙur'ani ko taɓa Alƙur'ani, saboda ce wanda Allah ya lamasuhu illal mutahharun, wasu malamai suka ce mutahharuna nan ba mutane ba ne, mala'iku ake nufi. Ba wanda yake taɓa Alƙur'ani sai mutahharun, ana nufin mala'iku ne, ba ana nufin mutane ba. Da haka ya zo hadisin Abu Huraira, manzo Allah yana cewa, hadisin Bukhari, subhanallahi innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini baya yin najasa, baya zama towa najasa. Dan yayi janaba to najasa bai zama najasa ba. Akwai dai sabanin malamai akai, wasu suna halatta mata ta taba kuma ta karanta. Sannan kuma abin da yake kan mai haila, wa alaiha qada'u sawmi duna salati wa qira'atuha ja'iza. Za ta iya, wato yana kanta ta rama azumi banda sallah. Mai haila tana rama azumi amma ba ta rama sallah. Sannan ya halatta ta karatu, ko da mace tana al'ada ya halatta ta karanta Alƙur'ani. Wataƙila ta haddace Ƙur'ani duka, ta zabga karatunta. Kawai magana saɓanin da aka yi, za ta taɓa ko ba za ta taɓa ba, za ta shiga masallaci ko ba za ta shiga ba. To shi ma shigan aka ce zama ne a ciki ba za ta yi ba, amma wucewa za ta iya wucewa ta shuɗe. Sannan bai halatta mijinta ya kusance ta ba, sannan saboda zuwan jinin haila ɗin sai har ta yi wanka. Wani abubuwa ne da shari'a ta kafa akan mai haila. To sai kuma jinin haihuwa, shine jinin biki. Malai ce faslun fin nifasi, wan nifasu kal haidi fi man'ihi wa aktharuhu 60 yawman. Shi ma na yi sharhi, na yi bayani sabanin malamai akan shin jinin biki kwana nawa yake yi. Wasu sun ce kwana 60, wasu sun ce kwana 40. Zancen da ya fi inganci kwana 40, saboda hadisi ya zo cewa mata a lokacin manzon Allah suna yin zaman sallallahu alaihi wasallam bikin su ne kwana 40 kaɗai. Da haka duk abin da ya karu akan kwana 40 na jinin haihuwa sunansa jinin rashin lafiya. Fa idan qata addamu qablaha walau fi yawmin wiladati iktasalat wa sallat. Kuma ba dole ne sai ya kai kwana 40 din ba. Idan da jini zai ɗauke kafin kwana 40 ɗin, kai ko da ranar haihuwa da mace ta haihu kawai kat sai jinin ya yanke, to ya halatta ci gaba da sallah da mu'amalolinta. Kenan zai iya yiwa ta kwana 1, zai iya ta kwana 2, sati 2, sati 3, zai iya yiwa kuma sai ta yi kwana 40. Shine a Hausa ake ce ai wance ta yi 40. Idan jini ya dawo, fa in kana bainahuma 15 yawman fa akthar kana thani haidan. Idan mace mai jinin haihuwa, wannan hukunci ne, jinin ta ya ɗauke sai ta zauna ta yi ta jira, ta jira, tana sallah tana komai, sai da bayan kwana 15 sai wani jinin ya dawo, to wannan ba jinin rashin lafiya ba, jinin haihuwa ba ne, ya zama jinin al'ada ne. A kula da kyau, idan mace mai haihuwa ta haihu jininta ya ɗauke, matuƙar an samu kwana 15 tsakanin ɗaukewan jininta da dawowan wani sabo, to inda ya kai kwana 15 sunan wannan jini jinin haila ne, ba jinin haihuwa ba. Wa illa in ko bai kai kwana 15 ba, dumma ilal awwali, to sai a haɗa shi ya zama ya haɗu da jinin farko ɗin, shine jinin haihuwar kenan. Wa kana min tamamin nifas, ya zamanto ainihin wato cikatan nifasin kenan, jinin haihuwar ne ya cika. Faslun fil awqati, fasali da yake magana akan lokutan sallah. Shi ma duk mun karanta wannan, sharhi ne kawai, mun yi shi sama sama, amma nan bai da buƙatar dogon jawabi. Lokaci ne na sallah aka raba mana kashi uku: akwai muhtari, akwai daruri, akwai kuma qada'i. An gane ko? Wal waqtul muhtaru lidh-dhuhri min zawali shamsi ila akhir al-qamati. Zababban lokaci na ainihin wato azhar shine daga kaucewar rana har zuwa ƙarshen wato ƙama. Haka malamai suke faɗa. Menene ƙama? An yasira zilla kulla shay'in mislahu, inuwar komai ta zama daidai shi shine ƙama. Idan yanzu kana tsaye mita 2 ne ƙamar ka misali, to in aka auna tsawon mita 2 shine ƙama. Fensir in ka tsaye da shi Ka gan shi a tsaye, tsawonsa ya baka daidai, to wannan shine ƙarshen muhtarin sallar ainihin wato azhar, shine wato ba ni sunan shi, kamar yadda malam ya yi bayani. Sannan sai lokacin la'asar ko, wal muktaru lil asri min al qamati ila al isfirari wa daruri huma ila al ghurubi. To zababban lokacin sallar la'asar fa daga ƙarshen kama ɗin nan, ƙarshen tsawon mutum, in tsawon ka yayi daidai da kai, to ƙarshen zababban muhtarin sallar azhar ya ƙare, la'asar farkon lokacin ta ya shiga. Ko baka da agogo zaka iya gane lokacin sallah, kawai ka kafa abu, in ka ga tsayin tsawon sa ya daidai da shi, kawai la'asar ta shiga, ko ladanin unguwar ku bai kira ba. To daga nan la'asar ta shiga, za ta yi ta yi, za ta yi ta yi har zuwa ta shiga laruri, lokacin ta ya ƙare. To ita kuma yaushe za ta ƙare? Ghurub, rana tana faɗuwa, muhtarin sallar la'asar da azahar ya ƙare. Malam ya ce wa daruriyuhuma, sai haɗe su don ya nuna mana da azahar da la'asar lokacin su yana yin tarayya. Shi yasa ya ce larurin su guda ɗaya ne, larurin azahar faɗuwar rana, larurin la'asar ma faɗuwar rana, shikenan. To sai magariba, rana tana faɗuwa magariba ta shiga. Kaga yadda Allah ya tsara. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Zababban lokacin isha'i a magariba qadru ma tusalla fihi ba'da shurutiha, iya gwargwadon wato abin da za a sallace ta kawai, iya gwargwadon ayi alwala, ayi iqama, ba ni sunan shi, a sallace ta kawai shikenan, lokacin ta yayi, shine qadru ma tusalla fihi. Menene gwargwadon a sallace ta? Shine salatu raka'at. Zababban lokacin magariba, magariba tana shiga a yi raka'a uku. Duk wanda bai sallarsa a wannan lokaci ba to bai a muhtari ba, in ji mai ahlari, Allah ya masa rahama. Ba da shurutiha, ma'ana ba an samar da sharuɗanta na tsarki kenan, da haratu hadasin da khabas da suturul aura da azan da iqama, duka wannan sharuɗanta ne da sauransu. Ya ce wal muhtaru lil isha'i fa maghibu shafaqi. An gama da magariba. Zababben lokaci na isha'i shine ɓuyan shafaqi. Wasu malamai kuma sun ce muktarin magariban yana iya karuwa har zuwa lokacin da shafaqi zai fara a fitowa. Da haka larurin isha'i ko zababben lokacin sallar isha'i kuma maghibu shafaq, idan shafaƙin nan ya ɓuya. Idan an ce shafaƙi shine wannan jan abin da ake ganin sa a yamma kenan, ina fata ana fahimta. Har zuwa 1/3 dare na farko, ƙarshen 1/3, ila sulusin lailil awwali wa daruriyuhuma. To kaga ya haɗa magariba da isha'i, larurin su shi ma shine har zuwa menene kenan, ila me qurbu tulu'il fajr kenan, har kusan fitowar alfijir, kusan fitowar alfijir. Asubahi kuma tana shiga da alfijir ya keto, shine wal muqtaru lisubhi min alfajri ila al-isfirar al-a'la, tun daga fitowar alfijir har zuwa rana, wato wannan jaɗin asfar da yake zuwa maɗaukaki, wanda ana iya gane shi cewa alfijir ya tafi, rana ta fara fitowa. Daruri fa ila tulu'i shamsi, larurin asuba rana tana fitowa, larurin asuba wato ta shiga. To sai malam kuma ya fara magana akan abin da ya shafi wato ramuwa. Ok, mun shiga abu wannan wal muqtar. Ok, wa man akhara salata hatta kharaja waqtuha fa alaihi dhanbun azim. Duk wanda ya jinkirta sallah lokacin ta ya fita, to yana zunubi mai girma, illa ya kuna nasiyan aw na'iman. Anan malam yana mana bayanin hadarin jinkirta sallah kenan, sai dai indan mantuwa ko bacci. Ba a yin sallar nafila bayan sallar asuba, hukunci ne wala tusalla nafilatun ba'da salati subhi ila irtifa'i shamsi. Shi ma mun yi bayani, ba a yin sallar ainihin wato nafila bayan asubahi har sai rana ta fito. Abinda ake nufi nafilar da ba mai sababi ba, haka kurin mutum ya zo ya kirki nafila ya ta bugawa ita yi bayan asubahi ba yi. Amma zawatul asbab kamar nafilar gaida masallaci, kamar wataƙila a jana'iza, Kamar ramuwa ta raka'atan alfajr, duk wannan ya halatta. Amma wanda ba wannan ba, sai rana ta fito. Wa ba da salatul asri, haka bayan salar asar ila salatul magharibi, haka bayan la'asar ma ba a kirkirar nafila haka kawai, sai dai in mai sababi ne mai dalili, har zuwa magarba. Haka in alfijir ya keto, illa alwurd, sai dai wuridi da mutum ya saba, wato a wurdu salatin laili kenan, lina'imin anhu, ga wanda ya bacci ya bari. Haka lokacin da liman ya zauna a kan mumbarin juma'a, wa inda julusi imamil juma'ati alal mimbari, zaman ainihin wato liman na juma'a kan mumbari, wa ba'da juma'ati hatta ya khruja min al masjid, haka kuma bayan juma'a ba a yin nafila har sai mutum ya fita daga masallaci, saboda sun ce makaruhi ne an ya tanaffala al-insanu ba'da salatul juma'a hatta yansarifa, saboda Allah ya ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Wannan shine dalilin mai ahalari na cewa kada a yi nafila ainihin wato bayan juma'a. To amma dai zance mafi inganci, ya halatta idan buƙata ta kama mutum ya nafilarsa ko da bayan sallar juma'a ne. Faslon fi shuruɗi salati, fasali da yake magana akan sharuɗin sallah, shi ma na yi bayani. Daharatu alhadathi wa daharatu alkhabathi min albadani was-thawbi wal makani wa satru al-awrati wa istiqbalu al-qiblati wa tarku al-kalami wa tarku al-af'al al-kathirati wa auratu rajuli. Wannan wani magana ne. Sharuɗan sallah ga su kamar haka, in ji malam, Allah ya masa rahama. Idan an ce sharaɗi shine wato ma kana kharijan an mahiyyati shay, duk abin da ba shine asalin abun ba. Yanzu kaga sallah sharaɗinta lokaci ya shiga, sharaɗin sallah ayi alwala. To kaga sallar daban, shigar lokacinta daban, sallar daban, alwala daban, sallar daban, tsarki daban. Ina fata ana fahimta. In an ce rukuni kuma, makana dakhilan fihi. Yanzu ana so a bambanta mana tsakanin sharaɗi da rukuni. Sharaɗi a wajen ibada yake, rukuni a cikin ibada yake. Na faɗi sharuɗan sallah. Rukunan sallah fa, ruku'i kun ga a cikin sallah ne, sujjada a cikin sallah ne, duk waɗannan rukunai ne. Kenan ar-rukunu ma kana dakhilan fihi, wa shartu ma kana kharijan an mahiyati shay'i, abin da yake a waje ba a ciki ba. Shi sharaɗi malamai suka ce, masu qawaid suka ce, ash-shartu ma yalzamu min adamihi al-adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zati. Na yi bayani. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu nasara da dacewa. Sharuɗan sallah guda 12 ne malam ya kawo. Akwai tsarki, suna kasuwa kashi uku. Akwai shuruɗu wujub, akwai shuruɗu sihha, akwai shuruɗu wujub wa sihha man. Wannan shine kashe-kashen su. Shuruɗu wujub faqat, sharaɗi na wajibci, akwai sharaɗi na inganci, akwai kuma sharaɗi na wajibci da inganci. Waɗannan su ne za ka kasa sharuɗan sallah gaba ɗaya. In an ce sharɗu wujub shine kaman balaga. Sharaɗin wajibcin sallah akwai albulug. Idan an ce sharaɗin siha, yanzu na son bambance mana tsakanin sharɗu wujub da sharɗu siha da kuma sharɗu sihatin wa wujub. Sharaɗin wajibi mutum ya sallah ya balaga. Sharaɗin ingancin sallah, abin da idan bai yiwu ba sallah ba ta inganta ba, kamar tsarki. Duk wanda ya sallah bai tsarki ba ko bai alwala ba, babu, ba za a karɓa ba. To su biyun gabaki ɗaya fa, sharɗu wujub da sharhu da sharɗu sihha shine hankali. Samuwar mahaukaci bai zai sallah ba. Kaga abin da nake nufi a nan, a sallah ba ta zama wajib alal majnun ba, kamar yadda sallah ba ta zama wato sahiha idan majnuni ya yi ta ba. Idan mahaukaci ya sallah ba dole ba ne ya sallah, ba ta zama dole akan shi ba saboda mahaukaci ne, babu akali. Haka kuma idan ya yi bata inganta ba. To wannan shine shartu wujubin da siha a tare. To.
Kenan idan an zo bayanin sharaɗin wajib, sharaɗin sallah, sai a ce sharuɗin sallah sun kasu kashi uku. Akwai sharɗu wujub, akwai sharɗu siha, akwai sharɗu wujubin wa siha gabaki ɗaya. To sharuɗa na wajibci guda biyu ne. Na farko dai, kafin sallah ta zama wajibi akan mutum, ya zama baligi, albulug. Na biyu ya zama adamul ikrah, ba a tilasta shi ba, kar a tilasta shi, babu maganar tilashi a ciki. Sharaɗin wajibci da ba ni sunan shi da kuma inganci a tare, a samu wajibci a samu inganci a tare, to su kuma guda biyar ne. Hankali ɗaya kenan. Duk mara hankali ba wajibi ba ne ya sallah, kuma in ya sallah bata inganta ba. Sai kuma annaqa'u min damil haid wan nifas, mace ta tsarkaka daga jinin ainihin wato jinin al'ada da kuma jinin haihuwa. Duk matar da tana jinin al'ada ta yi sallah, to sallah bata zama wajibi akan ta ba kuma ta inganta ba. Duk matar da tana jinin haihuwa ta yi sallah, to fa ba wajibi ba ne ta yi sallah, sannan in ta yi kuma bata inganta ba. Sannan kuma ana cewa bulugu dawa, ya zama mutum ya yi musuluncin, saƙon musulunci ya isa gare shi, ya sani cewa ana fahim sallah. Ba mamaki wani yana da awar shi musulmi ne amma bai san ana sallah ba, wataƙila ba ilimi. Sannan abu na gaba shine samun ruwa wadatacce ko turɓaya. Duk wannan sharɗu wujubun wasiha ne. Yawwa, sai da ruwa wadatacce ko kuma turɓaya. In babu ruwa babu ƙasa, ba sai in ba ruwa ba an ce substitute shine ƙasa ba. To in ƙasar ma mutum ya rasa ba, kamar wani guri mutum ya je a makale yake akan bishiya a sama, to kaga a nan sallah bata zama wajibi a kansa ba, sannan in yayi ma bata inganta ba. Me yasa? To za a yi sallah ne babu alwala ba taimama? To shi yasa suka ce samun ruwa kuma isasshe da samun turbaya. Sannan kuma rashin bacci da rashin gafala, adamun nomi wal gafala. Mai bacci da zai tashi ya sallah bata yi ba, kuma yamma bata inganta ba. Gafalalle wanda baya cikin hankalinsa ma gabaki ɗaya, da zai zo ya kabbara sallah ma babu. Abin da ake nufi kawai mutum an koro shi da gudu, ya zo wani guri an koro shi za a kama shi da gudu, sai ga mutane suna sallah karin sai ya shiga ya kabbara sallah. Kaga babu niyya a cikin wannan, ko ya sallah bata inganta ba dan ba ya zo da niyya ba. To sai kuma shuruɗu siha, sharaɗi na inganci gaba ɗaya su ma biyar ne. To shine malamin a nan ya ce daharatu alhadasi, tsarkin hadasi. Kun gane yanzu bambancin, kun gane bayanin ko yadda aka faffasa abun, wanda wasu abubuwan malam mai ahlari bai kawo ba, sai dai dole a sharhi za a yi. Akwai tsarkin hadasi na yi bayani, sada hadasin nan babba ne ko ƙarami, mutum ya manta ne ko yana sane, dole ne kafin mutum ya shiga sallah sai ya kawar da shi, tsarki, alwala da sauransu. Sannan kuma ɗaharatul khabasi, kamar wurin zama, wurin sallar da kuma sutura da sauransu, dole ne sai mutum ya kula da shi. Ba a yin sallah da abin nan, shine min albadani wasaubi wal makani kenan, wasatrul aurati da suturce al'aura. Ba a yin sallah tsirara, an gane ko? Dole ne mutum in zai sallah ya suturce al'aurarsa, jikinsa gaba ɗaya, kuma kayan da zai sa gairu shaffafin, ba wanda ake ganin jikin mutum ba, transparent. Ba a son mutum yana sallah ana hango jikinsa, ko kuma matsatse wanda yana bayyana al'aura, wannan bai kamata ba. Da haka wannan sharaɗi ne na ingancin sallah idan mutum ya tuna, kuma wajibi ne ya kula da wannan. Manzo Allah ya hana mu yin tsirara, ya ce iyyakum wa ta'arri fa inna ma'akum man la yufariqukum. Ku daina yin tsiraici saboda a tare da ku fa akwai wanda baya rabuwa da ku. Abin da ake nufi akwai mala'iku. Shi yasa aka ruwaito cewa Imam Ahmad Allah ya masa rahama tun da yake ya ce in dai zai wanka a banɗaki baya yin tsirara, da kayan sa yake wanka. Akwai da yawa cikin magabata ko wanka za su yi da kaya a jikin suke wanka, ba sa yin tsirara. Suka ce suna jin kunya su kwaɓe kayan su tsirara gaba ɗaya. Wani in zai wanka sai sa tawul ya ɗaure ya wanke jikinsa, wanda gajeren wando yake yi.
To duk magabata duk suna wannan. So ya kamata a sutura al'aura. Amma yau gashi nan kafirai kiran mu suke a ta bayyana al'aura, tsiraici, tsiraici, tsiraici. Mace ta bayyana gashi, ta bayyana jikinta, ta bayyana kaza, alhali an hana mu yin tsiraici. Manzo Allah ce ku daina yin tsiraici. A fuskanci alƙibla, wanda yake Makka ya fuskanci ainul ƙibla, wanda yake Makka ya fuskanci Ka'aba kenan, ita ce alƙibla ɗin ko. Wanda yake Madina kuma zai fuskanci mihrabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba ne? Yawa, tunda yana kallon alƙibla ne. Fa wallu wujuhakum shatarahu. Yawwa, duk wanda ya zo yin sallah an ce ya fuskanci alƙibla. To dole in kai nesa da alƙibla ba lallai kai setinta ba. Shi yasa Allah ya ce shatarahu, ma'ana jiha. Yanzu zai iya wanda yake zaune a ƙofar can yana fuskanto ni, wanda yake zaune wajen dutsen gugan can ma yana fuskanto ni, wanda yake zaune tsakiya yana fuskanto ni. Amma da za a auna tef a inda yake tsaye sai a ga wani nan yake kalla, wannan yana kallo siti da wanda yake ƙarshen can yana kalla. To in an ce shatarahu, jiha, ka fuskanci jihar Ka'aba kawai inda take. Kun fahimci wannan? Ba dole sai mutum ya fuskanci ainul Ka'aba ba. Daga nan ya kamata mu gane waɗanda suke zuwa da me ake ce da shi, compass ne ko? Compass, abinda ake gwada alƙibla. Wai a ce in za a yi sallah sai an sa mita ya nuna exactly inda Ka'aba take jikinta, shari'a ba ta ɗora mana wannan ba. Ko a ce ai masallaci kaza baya kallon alƙibla, na yadda in ya kalli kudu ko ya kalli arewa an yi kuskure, amma in dan bai fuskanci ainul Ka'aba ba, bai fuskanci haƙiƙanin Ka'aba ba, daman ba ce aka yi dole sai ya fuskanci exactly Ka'aba ɗin ba. Yanzu misali na yi muku bayani, zai iya yiwa mutum 1000 suna fuskantar mutum ɗaya, amma da za a saka mita, a saka zare, ai dole wani ya kauce. To shine a shari'a aka ɗora mana jiha, aka ce mu ainihin wato kula da shi. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Wa tarkul af'alil kathirati, malam ya ce a daina ayyuka wato masu yawa a cikin sallah. Wato aiki mai yawa a cikin sallah yana ɓata sallah. Yawa, akwai maganar yin sallah a cikin jirgin sama. Malaman fiqihu sun tattauna wato yin sallah a cikin jirgin sama da kuma yin sallah a jirgin sama ya samu asali ne akan yin sallah akan Ka'aba, tunda shari'a ta ce mu kalli Ka'aba. To yaya wanda ya hau saman Ka'aba ya yi sallah, shi ina zai kalla? Malamai suka ce wa batala al-fardu ala zaharil ka'abati, duk wanda ya yi sallar farilla a kan saman Ka'aba to sallarsa ta baci, saboda bai fuskanci alƙibla ba. Suka ce wa kadhalika nafalu, nafila ma in aka yi ta akan sallah mutlaqan alal azhari, a bisa zancen da ya bayyana ba ta yi ba, saboda al'ibratu bina'uha bi bina'iha alladhi itabarahu shari'u, an ce a kalli Ka'aba gininta ne da shari'a ta yi itibari da shi. Wanda yake saman Ka'aba bai fuskanci ginin Ka'aba ba, ya za ka hau saman abu kuma a ce ka fuskance shi? Ina fata ana fahimta. Kawai iska ya fuskanta, ko ba ka bane? Amma wanda ya hau wani gini da zai iya fuskanto Ka'abar babu laifi. To wasu daga cikin malaman fiqh suka ce fala tasihu salatu ala ta'irati, sallah a cikin jirgi bai inganta ba. Me dalili? Saboda ai an ce a fuskanci Ka'aba, kana cikin jirgi ina za ka yi fuskantar Ka'aba? Ku gane wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayi kamar yadda wani babban malami Imamul Muhaqqiqina, Allah masa rahama, Sheikhul Arifina kenan, Sharif Ibrahim, afwan, wasu daga cikin malamai sun ba da fatawa akan haka, amma gaskiya zance mafi inganci ya halatta sallah akan jirgi. Wannan malamai sun bayar da fatawa na duniya, Allah musu rahama, na halaccin ai sallah akan jirgi saboda larura ce. A Mutum zai iya yin sallah akan ainihin wato jirgi. Ina fata ana fahimta. Sannan watar kalami, ba a san zance a cikin sallah ko? Eh, wannan ba sai mun yi dogon jawabi ba. Daman sallah a cikin zance, ana sallah ana zance ba ai bai. Amma da ana yin zance a sallah, da idan an zo sallah ana zance, sai da Allah ya saukar da hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Da mutum ana sallah ka samu dan uwanka zaka ce mallam raka'a nawa aka yanzu, sai ce ma raka'a kaza aka yi. Ina fata ana fahimta. To Allah ya mana afuwa. To sai malam yake cewa wa tarkul af'alil kathira wa auratul rajuli ma baina surrati war rukuba. Sai bayanin al'aura. Al'auran namiji tsakanin cibiya zuwa gwiwa, a mace kuma dukanta al'aura ne ma adal wajhi wal wajha wal kaffain, banda fuska da tafin hannu. Sannan ya ce ba a san yin sallah da wando kadai babu komai a kai. Mutum ya sa dogon wandonsa ba wani a samansa, wannan bai yi ba. Wa tukrahu as-salatu fi sarawil illa idza kana fawqa shay. Wa man tanajjasa thawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu wa lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj al-waqti salla bi najasati. Wanda Allah ya jarabe shi da najasa a jikin jikinsa, a cikin suturarsa, bai samu wani kaya ba, bai samu ruwan da zai wanke ba, bai samu wani wanda zai bashi aro ba, kuma yana jin tsoron lokaci zai wuce, to kawai ya sallah da kayan ko da kashi ne a jiki ko fitsari. To da ya kwaɓe kayansa, yanzu anan shari'a ta fifita a rufe al'aura shi ya fi amfani akan a yi sallah tsirara. Ma'ana zama da najasa, ka rufe al'aurarka da najasa shi ya fi amfani, shi ya fi alkhairi akan me ka yi sallah tsirara. Da haka duk wanda ya faɗa cikin wani yanayi ga suturarsa najasa a jiki, ba ruwan wankewa, ba wanda zai bashi aro, ba yanda zai kawai sallah da najasa yana gani, wannan babu komai. Sannan maganar jinkirta sallah babu alwala, wala yajuzu ta'khiru salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu. Wai dan mutum bai da tsarki kawai ya jinkirta sallah, to in yi haka ya saba Ubangiji. Duk wanda bai samu abin da zai suturce al'aurarsa ba, ya zama wani yanayi ya sa ya zama tsirara, sallah uryanan. Shine wa man lam yajid ma yasturu bihi auratahu salla uryanan. Wanda bai samu abin da zai suturce al'aurarsa ba, to shikenan ya sallah wato tsirara, babu laifi. Kamar ya tsirara, wataƙila gobara aka yi, ya kwaɓe kayan sai ruga da gudu don saboda kada wuta ta kama shi, ya je ya ɓuya a wani guri lokacin sallah yayi, ba riga, cikin daji ne, sai sallarsa uryanan. Wa man aqta alqiblata a'ada fil waqti. Wanda ya zo yin sallah sai ya kuskurewa alqibla, bai kalli gabar daidai ba, to sai ya duba idan da sauran lokaci sai rama. Na yi bayani dukkan wani ramuwa da za a yi, in dai an ce fil waqti ne to mustahabi ne, wannan na yi sharhi. Sannan duk abin da za a maida na sallah, wa kullu ma tu'adu minhu salatu fil waqti fala tu'adu minhu al-fa'itatu wan nafilatu. Duk abin da aka ce a mayar inda lokaci, to gaskiya ba a mayar, ba ni sunan shi, ba a mayar da nafila, ba a rama lafiya, sannan sallar da ta wuce ma ba a rama ta. Wannan dai shine kaɗan daga cikin ɗan yayyafi da zamu ɗan ƙara haskawa a cikin karatun da ya gabata. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.